Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na musamman a gidan talabijin na Standard Voice, inda za mu tattauna akan rajistar masu kaɗa ƙuri'a karo na uku, ko in ce kashi na uku. An yi kashi na ɗaya, an yi kashi na biyu, to wannan na uku wanda kuma shine na ƙarshe, tare da shugaban sashen wayar da kan masu zaɓe na jihar Zamfara, wato Alhaji Yunusa Idris Barau, wanda zai ma masu kallon mu ƙarin bayani akan muhimmancin katin zaɓe da rajistar zaɓe, tare da ni mai gabatarwa Samira Ibrahim. Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masu kallon mu za su so su san menene babban manufar shirin rajistar masu zaɓe.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko, kafin mu tsunduma kan maganar rijistar zaɓe ko muhimmanci ko abubuwan da ake yi, yana da kyau al'umma su sani ita kanta rijistar zaɓen su waye suke da alhakin yinta. Wa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba dama, wacce ma'aikata ya ba dama su yi wannan aikin rijista. So wadda ma'aikatar da aka ba dama su yi wannan rijista bisa tsari na kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma Electoral Act wadda aka yi. So a cikin Electoral Act, sashi na 10 baka na 1, ita ce wadda aka ba hukumar zaɓe dama ta wa 'yan ƙasa wadda suka cancanta rijista. Babu wata hukuma ko wata ma'aikata ko ta tarayya ko ta jiha ko ta local government da take da damar da za ta yi wa mutum ɗaya wannan rijista. Saboda haka wannan shine damar da hukumar zaɓe take da ita. Na farko, kafin a san irin abubuwan da ake a rijistar zaɓe, yana da kyau mutane su san kuma mahimmancin ita kanta ƙuri'ar. Saboda wani sa'in, Hajiya Samira, sai ki ga wani sai ya ga kamar in ya je rijistar zaɓe kamar ɗan siyasa ya yi wa alfarma. Ka gane, sai ya ce ai shi ba zai yi ba saboda watakila wani dalilinsa.
ba
To harkar katin zaɓe ya wuce duk inda mutane suke tunani. Saboda haka ɗaya daga cikin mahimmancinsa dai babban, ko a shi muka tsaya, mutane za su sani dama ta kai zaɓe ko a zaɓe ka. Kaga in baka da wannan katin zaɓe, ai duk kuɗinka, duk girmanka, ranar zaɓe ba za ka je akwatin rumfar zaɓe ka ga ana jefa ƙuri'a ce kawai ba ni ka gani ko ka ce a zaɓe ka. Ko kuma babu wata jam'iyya ma da za ta yi maka rijista a matsayin ɗan jam'iyya sai kana da katin saboda mahimmancinsa.
sai kana da saboda muhimmancin
So kaga ko a nan aka tsaya, ya baka dama kai zaɓe ko a zaɓe ka. To ai kaga muhimmancinsa ya kai muhimmanci. Kuma yanzu, Hajiya Samira, in tambaye ki, shugaban ƙasa da yake presidential villa, in ba shi da katin zaɓe zai shiga?
Ba zai shiga.
To ballantana gwamna ko sanata ko rep ko ɗan majalisar jiha ko ciyaman ko kansila. So kin ga abin da zai baka dama ka shiga presidential villa, ka shiga gidan shugaban ƙasa ko ka shiga gidan gwamna ko da ciyaman ko ka je senate. To kan ga wannan ba
ƙaramin. Kenan da idan na fahimce ka, kamar katin zaɓen kamar shine ainihin mataki na farko.
shine Mataki na farko na dole na wajibi, wanda in baka da shi ba ma za a yi maganar ba. Ko saboda haka kaga akwai abin da zai baka dama ka shiga villa ko gidan gwamnati. Ka san muhimmancinsa yana da ba ƙarami ba ne.
ƙarami
Saboda haka wani mahimmancin katin zaɓen, na farko, yanzu a ce rijistar da ake yi, mutum miliyan 4 suka yi rijista a jihar Zamfara, sai kai ka je kai rijistar, kaga mutum ɗaya ya ƙaru, ai za a ce jihar Zamfara mutum miliyan 4 ne da ɗaya.
Ɗaya, eh.
Najeriya ma in miliyan 100 da suka yi rijista, kai kaɗai da ka rijista, za a ce miliyan 100 ne da ɗaya.
So saboda dole sai an sa ka. So kaga abin da zai sa ka ka jawo wa ƙasarka ko shiyarka ko mazaɓarka ko ƙaramar hukumarka ci gaba. Ai kin ga ba ƙaramin abu ba ne.
Tunda wannan maki ɗayan zai iya sa mutum ya faɗi.
To, raba gardama kenan. Ka gani, zai iya raba gardama. Ko ba haka ba? To kin ga shi ma wannan da nasa mahimmancin. Sa'in nan katin hukumar zaɓe ai wani kati ne, wani identity ne da yake nuna kai ɗan ƙasa na gari ne, wadda yake ƙunsar bayanan ka cikakku, wadda akwai maganar shiyarku, akwatin da kake, rumfar zaɓen da kake, ko ba haka ba? Sa'in nan akwai mazaɓarku, akwai kuma ƙaramar hukumarku, akwai jiharku. In ka fita ƙasar waje kana nuna katin, za a ce kai ɗan Najeriya ne, tunda akwai Federal Republic of Nigeria. Kin ga aƙalla ko wannan ma babu wani kati wadda yake nuna cikakken bayanin mutum daga sama har ƙasa irin katin zaɓe. Ko na ma'aikata
ne. Akwai wuraren da ma za a ce dole sai ka nuna, sai ka sa, ko abu ka zo cika sai a ce sai ka sa katin zaɓe.
Katin zaɓe da na ƙasa.
Na ƙasa.
Kaga dole. To kin ga wannan yana da matuƙar muhimmanci. To ko a haka muka tsaya, aƙalla mutane sun san muhimmancinsa. Saboda haka mutane su gamsu, su yadda don ci gaban ƙasarsu, don ci gaban ƙaramar hukumarsu da jiharsu da addininsu. To yana da kyau su yi wannan katin zaɓe. To wannan kenan. Sa'in nan a cikin wannan rijista, Hajiya Samira, sai ki ji wasu suna tunanin kawai 'yan shekara 18 ake wa rijistar. Ko ba haka ba? To rijistar zaɓe da ake yi yanzu ba wai wadda iya 'yan shekara 18 ba ne. Ya fara ne daga kan shekara 18, saboda wanda ba su cika shekara 18 ba a zaɓen baya, yanzu kuma zaɓe ya gabato. To dole hukumar zaɓe ta ba su damar su da 'yancinsu su yi rijistar su don su tsaya zaɓe ko su yi zaɓe. To hakki ne wadda ya zama wajibi wadda aka ɗora hukumar zaɓe na su sauke wannan hakkin. So saboda haka wanda suka cika shekara 14 su suke zuwa ake musu, wadda muna cewa a 18, wadda in sun zo muna tambayar su takardar su ta haihuwa, saboda zaki ga wasu ba su cika ba, suna gaggawa saboda abubuwan.
18 dai
To sai mun tantance, wadda doka abin da ta ce mana kenan, mu samu shaida. In baka yi 18 ba, za a yi maka ba. Ko yanzu nan ka cika shekara 18, amma sai a watan gobe ko watan jibi za ka cika 18 ɗin. In ka zo yau ba za mu yi ma ba, sai ka cika wannan ranar 18 ɗin ta yi. So kaga yana da kyau tun da yanzu mun zo rukuni na ƙarshe, wato rukuni na uku. Mun yi rukuni na farko, mun yi rukuni na biyu, yanzu an shiga rukuni na uku kuma na ƙarshe, wadda an fara shi 11 ga wannan watan da muke ciki, za kuma a gama shi watan jibi, wato watan July, 10 ga wata.
July.
So saboda haka mutane yana da kyau, akwai ɗan lokaci. To amma kada ganin akwai lokacin ya sa ka ce sai daga ƙarshe za ka je, ko ba haka ba, mutum ya amfani.
Kenan har yanzu akwai damar mutum ya je ya yi rijista, dan akwai wanda suke tunanin kamar an riga an gama.
A ina.
Shine manufar wannan
Ai wannan dakatarwa da ake yi, ana dakatarwa ne sai a baje koli. In aka baje koli, kowa ya je ya duba ya gani. In an masa wani kuskure garin bugawa, sai a gyara kafin a bugo kati mai kashi. To dan wannan tsekon da ake samu, sai ake ganin kamar an rufe.
an gama
Amma yanzu da aka zo rukuni na ƙarshe, shine muke sanar da al'umma, saboda shirye-shiryen zaɓe yanzu ya gabato, kuma hukumar zaɓe tana yin abubuwanta ne da tsari, ta tsara daki-daki abubuwan da za ta yi. Kuma mu hukuma ce mai bin doka, tunda doka ce ta bi mu, ruhi ne kuma na ƙasa, wanda in wani abu ya ɗan taɓa na hukumar zaɓe, za ka ga zai iya kawowa damuwa a ƙasa. To shi yasa sau da ƙafa muke bin doka, kuma duk abin da muke, muke yin sa a buɗe, kowa yake sani, kuma muke sanar da al'umma. Ko irin wannan wayar da kan da sauransu, muna faɗa masu ruwa da tsaki, iyayenmu sarakuna, 'yan siyasa, limamai, masu jagororin jam'iyya. Yanzu dama ta samu, ana ta hada-hadar fidda gwani. To in mutane sun taru, yana da kyau a dinga faɗakar da su.
Dama tambayar da nake so in maka kenan, in ce wajen da irin hanyoyi kuke ɗauka domin ganin an wayar da kan jama'a game da wannan rajista?
Yau Gaskiya ne, hanyoyin dama da yawa, saboda wannan aiki ba wai aiki ne kawai na hukumar zaɓe ba, ko ba haka ba?
hukumar
Hakki ne na al'umma baki ɗaya. Duk wani mai kishin al'ummarsa, duk wani jagora a ko ina yake, to wannan hakki ne na ya wayar da kan al'ummarsa. Yanzu misali kamar da yake magana, wani in fa ba ya ji limamin su yayi huɗuba a masallaci ya ce a wannan abun yana da muhimmanci ku je ku yanka ba, ba zai ba. Wani kuma sarkin garinsu ne zai faɗa. Wani kuma shugaban siyasarsa ne, kana so ka bidi, kana so mi jam'iyya, je ka yanko katin zaɓe. Ko ba haka ba?
Duk yadda kake so na in baka yi kati ba, aikin banza ne.
Duk yadda zaɓe ba, to ba shi da amfani. Ka gane, za ka zo kana yi wa mutane kuma kamfen babu katin zaɓe ne. So kin ga wannan aiki ne na kowa da kowa. Aiki ne, shi yasa muke tuntuɓar ku kuma kafafen yaɗa labarai, inda kunnenmu ko Muryarmu ba za ta kai ba, kun ga za ku isar mana.
Ba za su kai ba.
Shi yasa kullum muke faɗa wa su masu harkokin sadarwa, kowa zai ba da gudunmawarsa ne daidai gwargwado don a wayar da kan, a gudu tare a tsira tare. Kowa zai ɗan ba da tasa gudunmawar ta kishin al'ummarsa da addininsa da kan cewar ya yaɗa wannan abu don mutane su ji.
Su amfana.
Mu fatanmu a jihar Zamfara, kada a bar mutum ɗaya wanda ya cancanta bai yi ba.
Wanda bai yi ba.
Saboda in aka samu hakan, zaɓe ma in ya zo aka yi zaɓe mai tsafta. Kin gane, kaga za mu ji daɗi, an ba mutane dama da yawa Sun zo sun yi rijistar nan, kuma an zo an yi zaɓe babu hayaniya, babu komai.
Al'umma ma za su ji daɗi.
To kin ga abu ne na jin daɗi da alfahari, wadda kuma ita kanta rijistar zaɓe ita ce mataki na farko wadda take sa a yi zaɓe mai tsafta, mai inganci. Saboda duk abubuwan nan da za a yi, in an yi sai an zo an baje kolin su. Banda wannan baje koli da za a yi a wannan ƙarshen zango na uku, kaga za a baje koli. So shi ma wannan baje kolin za a baje shi ranar 17 zuwa 21 na watan Julai ɗin.
Bayan an gama 10 ga wata.
Bayan an gama wannan 10 ga wata. To kuma sai a zo daga kan 17 zuwa 21, kin ga za a yi kwana 6 a baje. Ko da an maka kuskure, to sai ka zo ka duba, sai a gyara kafin a bugo kati mai kashi.
A gyara kafin, kati na ƙashi.
So kaga kuma mutane yawanci ba sa damuwa da irin su ji su bincika su ga wannan abun nan, sai an bugo musu kuma da kuskure sai su ci ai hukumar zaɓe sun bugo musu.
To an bugo da kuskure, mutum ba zai iya yin zaɓe da shi ba ko
Zai yi zaɓe, ai su wannan bin ɗin ita ce dai, amma wani sa'in in ka je kamar banki da sauransu, in sunan ya ɗan bambanta, kin ga ana samun matsala.
akwai matsala. To wannan kati yana expiring, yana gama aiki
Ai shi yasa muka ce masa permanent voters card. Shi baya expiring.
In ka yi shi shikenan.
Kawai abin da muke yi, tunda a cikin ayyukan zaɓen kin tsokano ma inda za mu zo kan irin wannan abin nan ne, kin gane? Saboda banda waccan rijista, duk wanda nasa ya ɓata ko ya lalace ko kuma ya ɗan yi irin dishi-dishi ɗin nan, sai ya ga ga katin amma ba a ganin hoton.
Ba a gani,
To duk suna da dama a zo a yi. Wanda yake da kuskure suna da dama su zo a yi.
A gyara.
Wadda ma aka daɗe ya tsufa, za ya ga matashi ya yi rijistarsa.
Shi ne zan ce kamar yanzu matashi ɗan 18 ya kai shekara Wai, ba ma 20 ba, 30.
To ya yi 20 ko yana kaiwa 30 ko 40. To sai ga ai yanayi ya to ana update. In gane, sa'in nan kuma ana yin hijira. Ana hijira daga wata jihar zuwa wata jihar, Daga wata ƙaramar hukumar zuwa wata ƙaramar hukuma, daga wata mazaɓar zuwa wata makasa, daga rumfar zaɓe wata rumfar zaɓen zuwa wata.
Zuwa wata jiha. Wata ƙaramar hukuma, Zuwa wata Zuwa wata.
Abin da ake buƙata yanzu, misali nan gidan, sai mai gidan ya sake sayan wani fili a wani wuri sai ya gina. In ya koma can, tunda anan yake gabatar da zaɓen su, to akwatin da yake can sai ya transfer sai ya koma, saboda ana yin haka.
Ana yin haka ne.
Ai ana son ne kowa ya yi, saboda ai ranar zaɓe ana hana zirga-zirgar motoci. Ka gane? To tunda ana hana zirga-zirgar motoci, to kowa kuma ana son rukunin su.
Wato dai an fitar da dabaru dai kala kala da za su ba kowa dama.
Dabaru yau ai so ake A baka dama ka yi shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma cikin mutunci.
Kwanciyar hankali.
Yanzu misali, Samira, Da kuma aminci.
Da kuma amincewa.
Yanzu 'yan nan unguwar gida 100 yake ko? A ce kuna da akwatin ku anan, duk ku 'yan unguwar ne. Akwai wani wanda zai zo ta da hankalin ku? In wani babba ya zo, ai da ya zo ma za a ce kai ku bashi, ku fara bashi. Ka gane, babban mace ta zo ko mai ciki ko ba wani faɗa da za a yi tun da duk wuri guda ne.
Kuma ba wani faɗa da za a yi tunda duk an san juna, ana mutunta juna,
Yawwa, to shi yasa muke son kowa ya yi rijistarsa kusa da inda yake, mahallinsa. Yanda in an zo zaɓe ba sai ka yi wata tafiya ba, sa'in nan kuma ba za a samu wanda za su zo su ce za su tada hargitsi ba. Kuma muna da kira ga al'umma kada wasu su yadda wasu daga wata shiya su zo su tayar musu da hankali su hana su yin zaɓe. Saboda wani sa'in ana haka, in an ga wannan bani da magoya baya a nan, sai in turo wasu sai su zo su hargitsa wurin da kar a yi zaɓen da sauransu haka. To su mutane bai kamata su ƙi su dinga yadda da irin wannan ba, saboda 'yancinsu ne, damar su ce, yana da kyau su tsare abinsu yadda za su yi shi cikin kwanciyar hankali. To kaɗan kenan daga cikin irin ayyukan da ake yi yau da kullum. Ga kuma lokacin nan, saboda haka muna ƙara kira ga al'umma su kiyaye da wannan rana domin kowa ya je ya samu ya rijistarsa ko ya gyaransa ko ya hijirarsa. Kuma mutane fa suna abin nan, yanzu kana nan Zamfara, in kana son ka yi zaɓe a Enugu, sai ka ɗauki, in ka je ofishinmu, ɗaya daga cikin ofishinmu na ƙananan hukumomi ko nan ofishinmu na jiha, sai mu ɗauke ka daga Zamfara sai mu kai ka Enugu, inda za ka je kai zaɓe, da ƙaramar hukumar da yake so da mazaɓar da akwatin. Wanda yake Legas yana son ya zo ya zaɓe a Zamfara, to ba sai ya zo Zamfara zai yi transfer ba.
Zai kuma
A can Legas, a can Legas ya kwatanta kan cewar watan Januwari da za a yi zaɓen shugaban ƙasa zai dawo gida, kuma a nan yake son ya zaɓe. To in ya je ofishinmu na Legas, sai a ciro shi daga Legas, sai a kawo shi Zamfara, a kawo shi local government ɗin da ya ƙaramar hukumar da yake so da mazaɓar da akwatin. Ana kawo shi ranar zaɓe da ya zo, da an kawo bugo kati mai kashi, zai je ƙaramar hukumar da yake, sai ya karɓi katin su, sai ya jefa ƙuri'arsa. Wannan abun ba sai ka yi yanzu mutum ɗan Zurmi ne ko ɗan Gumi, ba sai ya je Gumi zai yi transfer ba in yana cikin garin Gusau. Da ya zo ofishinmu za mu yi masa transfer mu kai shi Gumi. Amma dai in kati mai kashi ya fito, can zai je ya karɓi katinsa. Yawwa, kowa ƙaramar hukumar da zai yi zaɓe a nan muke ba da kati, ba ma ba da kati a ofishin jiha ko na tarayya.
To madalla. Masu kallon mu, idan suka huta akwatin talabijin ku, kuna kallon shiri na musamman inda muke tattaunawa akan shirin rajistar zaɓe. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
'Yan kasuwa, matasan mu dan ɗaukaka, Standard Voice ka zo ka yaɗa manufarka. Akwai fili 'yan siyasa da mawaka duka, akwai fili 'yan fina-finai dan karuwa.
Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajar su ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe.
Kwarewa tun daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsuwa.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu kuna kallon shiri na musamman inda muke tattaunawa da shugaban sashen wayar da kan masu zaɓe na jihar Zamfara, inda muke tattaunawa akan rajistar kaɗa ƙuri'a. To kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji ka koro mana bayani akan muhimmancin wannan atisaye da ake yi da dai sauransu. To za mu so mu ji a wace matsaya aka kai a mataki na farko da na biyu na wannan atisaye, tun da kaga ka ce wannan karo shine na uku.
To na farko, rijistar zango na farko wadda aka yi ta 2025, wato watan Agusta watan zuwa watan Disamba. Jimlar waɗanda suka yi rijistar, saboda muna raba abin kashi biyu, akwai wanda suke yin online kuma sai su je ofisoshinmu a ɗau hoton yatsunsu da fuskarsu. Shi ne muke sa muke faɗa musu su je su yi online, sai kuma su je a yi capturing. Akwai kuma wanda suke zuwa physical, direct suke zuwa su yi. Su wanda suke yin online ɗin nan su je kuma a ɗauki hoton yatsunsu da hannu, shine kammalar Cika rijista ɗin, to da waɗanda suka je kai tsaye da waɗanda suka yi online ɗin kuma suka je aka ɗau hoton yatsunsu tsawon waɗancan watanni da aka yi, mutum 106,906. 106,906 zango na farko kenan.
Na
Zango na biyu kuwa, wadda suka je suka yi rijista, 'yan jihar Zamfara, mutum 129,166. 129,166. So kin ga wadda suka yi a zango na biyu sun yi wuce yawan wanda suka yi a zango na farko. Wannan kuma an samu wannan nasara ne bisa yadda kafafen yaɗa labarai da sauran masu ruwa da tsaki ake ba da, ake wayar da kan jama'a, ake faɗa musu su zo su yi. So shi yasa muke son ma wannan tunda an zo na ƙarshe, yana da kyau
Ana sa ran kenan ya fi ma na
Ƙwarai da gaske, tunda ai wasu in ba su ji abin ya zo ƙarshe ba, ba sa fitowa su yi. So kun ga jimlar wadda suka yi zango na farko da zango na biyu, mutum 200,300, 200,300 da ɗari uku da dubu ɗari biyu da talatin da shida da saba'in da biyu. 236,072.
Duka na ɗaya da na biyu.
Duka na ɗaya da na biyu. Kuma waccan rijistar da aka yi zaɓen shekarar 2023, wadda suka jefa ƙuri'a ko suka cancanci su jefa ƙuri'a ta wancan zaɓe da ya wuce, mutum 1,926,087. 1,926,087. So in kika haɗa jimla a ce wa'annan duka ƙarin da aka samu babu ta almundahana din na gaskiya ne. To jihar Zamfara tana da ƙuri'a 2,162,159, wadda kuma ga zango na ƙarshe shi ma da wadda ana sa ran abun nan ɗin yawan mutanen su ƙaru, tun da gashi ana ta faɗakarwa kuma mutane in dama in sun ga abin ya zo ƙarshe za su fi zuwa su yi wannan rijista.
To masu kallon mu, kuna dai ji, lokaci bai ƙure ba har yanzu, idan za ku iya zuwa ku je ku yi rijistar zaɓe, har yanzu akwai lokaci. To za mu so mu ji waɗanne irin ƙalubale kuke fuskanta yayin wannan gudanar da wannan rijista?
To na farko dai babban ƙalubalenmu wani sa'in network. Saboda abu ne wanda yake amfani da network, sai da internet.
Dole sai da
To amma dai ƙalubale ne wanda yake na ko'ina, na kowa, kowa yana samun sa. Babban ƙalubalen dai da muke samu irin wannan na network ɗin. Saboda duk ko inda yake ma da 'yar matsalar tsaro, duka akwai na'urori da hukumar zaɓe ta bayar saboda ta sauƙaƙa abin, saboda wannan ta yi providing ɗin duk abin da za a yi. Shi yasa duk ƙananan hukumomi 14 nan na jihar Zamfara ba inda ba a rijistar zaɓe.
Yawwa. Ka baku da ƙalubalen shiga ƙauyuka?
Ba mu da Yawwa, lokacin da duk yawanci a local government headquarters ne, amma zango na biyu mun ɗan zazzaga mazaɓu. To mazaɓun da suke da matsala an haɗa su a mazaɓun da babu matsala, duk an yi musu. Saboda haka an yi wannan zagaye, yanzu kuma cibiyoyin duk da muke wannan rijista babu inda muke da wata matsala. Iyayen ƙasa, sarakuna suna ba mu haɗin kai, 'yan siyasa suna ba mu haɗin kai, su kansu masu zuwa su yi rijista suna ba mu haɗin kai, saboda babu wani ƙorafi da muka samu daga wani baturen zaɓe ko kuma a nan ofishinmu na jiha wani ya zo ya tada hankalin masu yin rijistar ko ya ci zarafinsu ko a lalata mana kaya, babu ɗaya. Saboda haka gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske ga jama'ar ma da suke zuwa suke yin wannan rijista da kuma irin haɗin kan da ake bamu.
Yawwa. To shin ko akwai wasu matakai ko ayyuka da ake yi bayan mutum ya kammala yin wannan rajista ɗin?
A in ka kammala rijistar ka, abin da za a yi wannan ranar baje kolin nan, ka je ka tabbata ka duba ƙuri'arka saboda ka tabbatar da komai.
Ka duba katinka.
Ka duba katinka, duk abin da ka bayar Shi aka rubuta ma.
Wannan wanda na takarda ko?
Yawwa, wannan na takarda in ka je in ka tabbatar babu wani abu, to kaga babu wani ƙalubale, sai dai ranar da aka kawo katunan zaɓe.
Zauna ka jira a kawo na ƙarshe.
Kuma su kansu wannan zango na ɗaya da na biyu da aka yi, ana can ana buga katin su, ko da yaushe za a iya kama da su.
To mutum na iya Mutum na iya kaɗa ƙuri'a da wannan na Ko dole sai
Takarda. Ai shi yasa wajibinmu ne.
Oke, ba a bari lokacin zaɓe yayi ba a kawo shi ba.
Ai wajibinmu ne ma. Yanzu wannan zango na ɗaya da na biyu ana nan an buga su, za a kawo mana su. Wannan zango na uku ma akwai ranar da hukumar zaɓe ta ce za ta kammala shi, da an kammala 10 ga watan nan an yi display, an ga babu wani ƙorafi, za a yi, za a kawo shi.
Za a tabbatar da cewa,
Hatta rijistar samu kafin zaɓe sai mun kawo an baje kolinta a cikin Disamba, watan 12. Za a duk wanda ya rijistar zaɓe da wannan tsohuwa da wannan sabuwa da suka yi, za a haɗa su a samu jimla. To sai a je kowace mazaɓa sai a manne waɗanda za su yi zaɓe.
Sunaye.
Ranar 15 ga watan Disamba, duk ƙasa kowace mazaɓa za a je a manne wanda ta nan ne, duk wanda ya ga sunansa a wannan rijista shine tabbas wanda zai kaɗa ƙuri'a, sai dai wanda bai ji ya karɓa katinsa ba.
zai kaɗa ƙuri'a. Sai kawai ya zauna jiran lokacin zaɓe.
Sai dai jira lokacin zaɓe.
Lokacin da zai kaɗa ƙuri'a.
To shi ma karɓar zaɓen, tunda ana hukumar zaɓe tana nanatawa sai da katin zaɓe za a yi zaɓe. Saboda haka mutane in sun karɓe shi su adana shi sosai da muhimmanci.
Da muhimmanci.
Kuma in an kawo katunan nan, mutane su sani, mace ba za mu ba mijinta nata ba.
Ita za a ba na hannunta.
Ita za a ba. Ita ma ba za mu bata na mijinta ba.
Eh, kowa shi zai karɓan ma
Kuma ba za mu baki na ɗanki ba. Kin gane, ba za mu baki na wanki ba. Babu by proxy. Saboda misali saboda misali mijinki yana wa jam'iyya A, ke kina jam'iyya B, in ya karɓi katinki zai iya riƙewa.
Kowa shi da kanshi za a bashi. B. Ai dole. Dole ki
Ba zai iya riƙewa ya ce ba zai baki ba.
Ko ya hana ki ki yi zaɓe ko kuma dole ki bi shi.
Yawwa, kin gani, to shi yasa To mu kuma hukumar zaɓe muna son kowa a bashi damarsa da 'yancinsa da haƙƙinsa.
Wannan kuma an tauye ma mutum haƙƙin shi na dimokuraɗiyya.
Ke da mijinki za ku iya yin ra'ayi daban-daban, ke da 'ya'yanki za ku iya yi. Abin da ake so kowa ya ra'ayinsa, babu damuwa, ba fitina. Ko ba haka ba? Saboda haka katina in sun zo kowa zai ji ya karɓa da kansa, ba ma ba wani na wani. Ko ɗanka ne ba za mu ba ka ba, baba ba za mu ba na ɗan shi ba, ɗa ba za mu ba na baban shi ba, miji ba za mu ba na matarsa ba, mata ba za mu ba ta na mijinta ba. Saboda haka in katin zaɓe ya zo, kowa ya zo ya karɓa da kansa, to kuma sai ya jira ranar zaɓe. Yadda wannan ranakun zaɓe, za a yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, wato sanata da rep, ranar 16 ga watan Janairu na shekara mai zuwa na 2027. Shi kuma zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha su kuma za a yi shi ranar 6 ga watan 2, watan Fabrairu 2027. Saboda haka mutane su kiyaye da wannan ranar. Kuma shi kansa katin dama an ƙayyade shi, aƙalla kowa za a ba shi katinsa wata 3 kafin zaɓe.
Kafin zaɓe.
So komai namu yana tafiya ne daki daki akan tsari, wadda kuma ba ma kaucewa wannan abu.
Tafiya akan tsari.
Yawwa, wannan kenan.
To madalla, to bayan wannan rajistar masu kaɗa ƙuri'a, wani aiki kuma kuke yi wannan?
To kamar yadda muka faɗa, na faɗa miki duk banda wannan ɗin duk muna ta yanzu ai muna primary elections. Saboda mu aikinmu na hukumar zaɓe daga wannan ne sai muna zuwa mu monitor. Saboda duk tsari na hukumar zaɓe, duk wadda za su wata jam'iyya da za ta fitar da gwani, sai mun je mun shaida, mun tabbatar ba a tauye wa wani hakkinsa ba. Ko da consensus aka yi, sai an tabbatar a gabanmu kan cewar babu wani ɗan takara, ba wanda aka tauye masa haƙƙi, kowa ya yarda, sa'in nan mu abin nan.
Kowa ya yarda.
Saboda haka yanzu akwai jam'iyyu da yawa, ga buge-bugen katina. Saboda haka yanzu aiki dai tun daga nan ai har a gama Yawwa, a kawo wannan a cikin wannan, ai wannan duka, kowace ma'aikata tana, kowane ɓangare yana nasa aiki.
Ayyukan suna da yawa, yanzu kuke aiki har sai zaɓe. Yana nasa aiki.
Gaban mu ga munan muna ta wayar da kan mutane, 'yan legal suna ta bin dokoki, can kowa yana ta ana ta hada-hada dai kafin lokacin zaɓen.
Kowa dai ana ta hada-hada dai ana To madalla, wane saƙo kake da shi ga jama'a, musamman matasa da masu kaɗa ƙuri'a?
Na farko
Musamman ma waɗanda wannan shine nasu na farko.
Na farko. Na farko, Matasan nan da suke magana yana da kyau, saboda mostly za ga matasa ba sa zuwa su yi zaɓen yadda ya kamata. Sai ga sai banga siyasa ko kuma su yi zamansu suna kalle-kalle. To yana da kyau matasa su san su suke da lokaci. Lokacinsu shi ne yake da tsawo. Saboda haka su zo su gyara gobansu, su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, su zaɓi wadda zai kawo musu kyakkyawar tsari wanda za su samu ci gaba da ilimi mai inganci da kuma ci gaban ƙasa. Saboda haka kamar irin yanzu mu shekara 60, kaga taka ta ƙare, sai dai ta yayanka, ko ba haka ba? So saboda haka yana da kyau matasa su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, su zaɓi wanda suka san zai inganta rayuwarsu, saboda su suke da lokaci. So kin ga wannan abun ba abu ne wanda matasa za su zauna su yi bacci ba. Don mafi akasari, ba don ke kike hira da ni ba, mata sun fi fita zaɓen nan, ko ba haka ba? So yana da kyau ku matan ku ba wa 'ya'yanku da ƙannenku shawara ku fito, mazajenku in ma ya ce ba zai tafi ba, ki sa shi a gaba ku je a yi zaɓen nan. Yana da muhimmanci don kowa ya fito ya zaɓi wadda gwaninsa, wadda yake ganin zai kyautata rayuwarsu. Sa'in nan ina ƙara kira ga su masu ruwa da tsaki, iyayenmu sarakuna da su shugabannin siyasa da limamai, su ci gaba da faɗakarwa a masallatai, ga harkar zaɓe ta taho, ga yanayin da Zamfara take ciki na rashin tsaro da kowa yana cikin fargaba da sauransu. To kada kuma wannan ta sa mutane kuma su zo su daɗa tunzura kansu. Yana da kyau jihar Zamfara ta nuna wa duniya ma ita fa a zaune take. In aka yi zaɓe lafiya babu wata hayaniya, ko ba haka ba? To za ga za a ce to kaga Zamfara ma da suke da matsalar tsaro sun yi abinsu cikin lumana, sun fito sun yi rijistar su cikin lumana, mutane da yawa sun fito sun yi zaɓe. Wani abun ma da ake faɗa a ce ba gaskiya ba ne. So saboda haka yana da matuƙar mahimmanci mutane su ba da gudunmawa na ganin cewa an yi zaɓen nan lafiya, an gama shi lafiya. Kada wata shiyya ko wata rumfar zaɓe ta yadda wasu su zo daga wani wuri su kawo musu tashin hankali. Duk wanda ya zo baya rukunin ku, a ku yi gaba.
Koma wurinka.
Koma wurinka, ka bar mu da wurinmu. Shi kenan. Mutane ba su yadda ba, sai ko ba jami'an tsaro za ku iya cewa mu ba mu yadda ba. Ku tafi wurin ku,
sai abun ya ci tura ne sai a
Yawwa, sai a karo da hukumar zaɓe. Saboda haka ina fata Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya, a gama shi lafiya. Shine babban kiran da zan yi.
To madalla, muna godiya, da fatar in hakan in buƙatar ka sake zuwa ka wayar da kan al'umma ya taso, za ka zo ka
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To madalla, masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi. Kamar yadda na ce, lokaci bai ƙure ba har yanzu, idan baka yi rajista ba za ka iya zuwa ka je ka yi. Matasa, kun ji kiran da aka yi ma matasa. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Ya kamata ku tashi ƙwai da ƙwarƙwata, a tashi a yi abin da ya kamata domin zaɓen shugabanni na gari. Duka duka a nan muka zo ƙarshe. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da